Masu saurare, barkanmu da safiya. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaba Trump ya janye aniyarsa ta kakaba haraji kan ƙasashe da ke adawa da shirinsa na ƙwace iko da yankin Greenland bayan abin da ya kira tattaunawa mai fa'ida da shugabannin ƙungiyar NATO. Ana ci gaba da aikin ceton mutane da dama, ciki har da ƙananan yara, da zabtarewar ƙasa ta ritsa da su a New Zealand. A Najeriya, gwamnan jihar Kaduna inda aka yi garkuwa da mutane fiye da 170 ya sha alwashin aiki da jami'an tsaron ƙasar domin ceto mutanen cikin ƙoshin lafiya.
Na zo na da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Na zo na da Minister da Defense General Christopher Musa da ɗan Kaduna ne. Na zo na da shugaban DGSSS da Inspector General of Police domin da su ne za mu haɗa kai domin cikin gaggawa a dawo mana da mutanenmu da aka sace.
A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin ƙasar ne suka yi wata ganawar gaggawa da takwarorinsu na Najeriya domin kawo ƙarshen mummunan halin da 'yan gudun hijira da 'yanci rani daga Najeriya ke ciki a birnin Yamai.
Ana ƙoƙarin yadda za a mai da mutanen nan gida da gaggawa, tunda mafi yawancinsu sun nuna cewa lalle lalle suna so su koma gida. Wayansu daga gida suka hito, wayansu daga Mali, wayansu daga Libya, wayansu daga Algeria.
To amma kafin waɗannan da ma sauran rahotanni, sai ku gyara jama domin shar labaran duniya. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Shugaba Trump ya janye barazanar da ya yi ta kakaba haraji kan ƙasashen Turai masu adawa da shirinsa na ƙwace yankin Greenland bayan wata tattaunawa da ya yi da shugabannin NATO. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa sun kulla yarjejeniya da za ta share fagen fahimtar juna.
In a statement, a spokesperson for NATO said future discussions would focus on
Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa kakakin NATO ya ce nan gaba za a ci gaba da tattaunawa akan yadda za a tabbatar da tsaron dukkan bangarori. Mr. Trump dai ya sha jaddada cewa yankin na Greenland yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron Amurka da ma ƙasashen yamma. Ministan harkokin wajen Denmark Lars Løkke Rasmussen ya yi maraba da sanarwar ta shugaba Trump ta kulla ta wato ta kulle yarjejeniyar, yayin da yake cewa an samu ci gaba da tattaunawar da aka daɗe ana yi akan batun. Ita ma takwararsa ta Sweden Maria Malmer ta ce abu ne mai kyau yadda Mr. Trump ya janye barazanar kakaba haraji akan ƙasashen da ke goyon bayan Denmark da kuma yankin Greenland. Tuni dai kasuwar hada-hadar hannun jari ta Amurka ta fara farfadowa daga asarar da ta tafka a ranar Talata bayan da shugaba Trump ya sanar da aniyar tasa. Donald Trump ya ce shugaba Putin ya amince da ta yin shiga shirin kafa hukumar zaman lafiya da aka bullo da ita domin warware rikicin da ake fama da su a sassan duniya. Kawo yanzu dai Mr. Putin bai tabbatar da kalaman na Mr. Trump ba, amma tun a farko an ji yana cewa Rasha ba za ta yi gaggawa kan batun ba har sai lokacin da ma'aikatar harkokin wajenta ta kammala nazari a kai. Shugaba Trump kenan yake cewa hukumar za ta yi ayyuka da dama da ya kamata a ce Majalisar Ɗinkin Duniya tana yi, amma za mu yi hakan ne tare da Majalisar Ɗinkin Duniyan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da aikin ceton mutane da dama, ciki har da ƙananan yara, a wajen da aka samu zabtarewar ƙasa a arewacin New Zealand bayan mamakon ruwan sama da aka tafka. Hotunan da aka wallafa sun nuna yadda zabtarewar ƙasar ta yi barna sosai yayin da masu ceto ke ci gaba da gudanar da aikinsu. Lamarin ya faru ne a tsaunin Maungani da ya fice sosai saboda yawan masu zuwa yawon shaƙatawa a wajen. Firaministan Senegal da takwaransa na Morocco sun nemi bin hanyar sasanci wajen kwantar da zaman ɗarɗar tsakanin ƙasashen biyu sakamakon yamutsin da ya biyo bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka da suka buga. Senegal ta yi nasara a wasan, amma an samu yamutsi saboda hukuncin alƙalin wasa da bai yi wa 'yan wasan Senegal daɗi ba da kuma halin rashin ɗa'a da wasu 'yan wasan Morocco suka nuna. Bayan tattaunawa da shugabannin biyu suka yi ta waya, Firaministan Senegal Ousmane Sonko ya ce ofishin jakadancin ƙasarsa da ke Rabat na bibiyar halin da wasu magoya bayan Senegal da aka kama a lokacin yamutsin ke ciki, sannan ya yi gargaɗi kan yada labaran ƙarya game da batun a kafafen sada zumunta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara daga Turai. Shugaba Trump ya janye barazanar sanya haraji kan ƙasashe takwas, ciki har da Birtaniya, a wata mai zuwa bayan tattaunawa da sakatare janar na NATO Mark Rutte a birnin Davos na Switzerland. Mr. Trump ya ce taron mai matuƙar fa'ida ya haifar da tsarin yarjejeniya da ta shafi Greenland da yankin Arctic. Ga fassarar rahoton Peter Boyce.
Baya wasu 'yan kwanaki na ban mamaki, inda Amurka da ƙasashen Turai suka riƙa yi wa juna kallon hadarin kaji kan yankin Greenland. A yanzu shugaba Donald Trump a shafinsa na Truth Social ya sanar da abin da ya kira tsarin kulla yarjejeniya nan gaba. A saƙon da ya wallafa ya ce idan suka kulla yarjejeniya tsakaninsu, to za ta kasance babbar mafita ga Amurka da kuma ƙasashen da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Game da haka ne ya ce ba zai ɗora haraji ga ƙasashen Turai ba, wanda ya kamata ya fara aiki a ranar 1 ga watan Fabrairu mai zuwa. Daga bisani Mr. Trump ɗin ya faɗa wa manema labarai a birnin Davos cewa ya gamsu da yadda aka tsara yarjejeniyar saboda ta biya dukkanin bukatunsa. Shugaba Trump dai bai ambaci mallakar Greenland a kalamansa ba. Wannan batu dai ya kasance ɗaya daga cikin bukatun shugaban Amurkan, kuma da alama an cire shi daga teburin sulhu. Sa'o'i bayan da Mr. Trump ya faɗa wa shugabannin ƙasashen duniya a birnin Davos cewa ba zai yi amfani da ƙarfin soji domin samun biyan buƙata ba. A cikin wata sanarwa, kakakin ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce tattaunawar da za a yi nan gaba za ta mai da hankali ne akan tabbatar da tsaron yankin Arctic ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen ƙungiyar, musamman ƙasashe bakwai na yankin. Kuma tattaunawar da za a yi tsakanin Denmark da Greenland da Amurka za ta ba da shawarwari akan yadda China da Rasha ba za su yi tasiri ba a fannin tattalin arziki ko soja a yankin Greenland. Sai dai ba a san dalilin da ya sa shugaba Trump ya sassauta matsayinsa ba, kuma ko al'ummar yankin Greenland za su iya kwantar da hankulansu, musamman idan aka yi la'akari da yadda shugaba Trump ya yi fice wajen sauya ra'ayinsa.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Peter Boyce. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya dace domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar. Gwamnan ya ce yana bibiyar ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi game da batun, kuma ba zai gajiya ba har sai an yi nasarar ceto dukkan mutanen da aka sace. A hirarsa da Madina Ɗahir Mai Shanu, ta fara da tambayarsa yadda ya ji a lokacin da ya samu labarin sace mutanen.
Hankalina ya tashi, kuma wani abu ne wanda duk ƙoƙarin da muke muga cewa mun kare al'ummarmu, idan abu ya auku, a matsayina na gwamna wajibi ne hankali na ya tashi kuma in nuna damuwa.
Gwamna, da farko 'yan sanda da wasu jami'an gwamnati sun musanta cewa harin ya faru. Shin me yasa hakan ya faru?
Lokacin da abun ya auku, jami'an tsaro na 'yan sanda da ke Kaduna sun fito fili sun same ni da aka yi taro da muka na tsaro a wannan jiha, sun kuma tabbatar min cewa suna bincike su tabbatar da yadda abin nan ya auku.
Amma gwamna, ka san akwai bambanci tsakanin bayyana cewa suna bincike, suna so su tabbatar da ainihin abin da ya faru, da kuma abin da su jami'an tsaro suka ce, inda suka ce su sam abin bai faru ba.
To ni
Wasu na ganin kamar ana so a ɓoye wani abu ne shi
To ni a sani na, saboda ina kyautata musu tsammani, saboda yau ɗin nan da muke magana da ke, idan wani abu zai auku da ke a gidanki, muna zaune a wurin nan, ko ga wani wanda kike kusanta da shi ko da ita, wanda za ki fara kira ki sanar da su, su ne wani jami'an tsaro na 'yan sanda. To shi yasa nake kyautata musu, saboda idan yau muka ce su jami'an tsaro da mutanen banza ne, to gobe wani abu a kuɗin mu za mu kira?
Amma in ka ce kana kyautata musu kenan, su yin kuskure kenan a yafe musu kake?
A'a, to ni a gani na, ai shi shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya, wato Inspector of Police, ya fito ya yi dogon bayani, kuma ya nuna cewa abin nan da shi Commissioner of Police na Kaduna ya faɗi ga manufan shi. Amma kika tambaye ni, abin da ya dame ni, yadda za mu yi mu dawo da al'ummanmu da aka sace. Waɗansu suna maganan mutum nawa ne aka kama su, mutum nawa ne aka sace su. Mu a jihar Kaduna, ko mutum ɗaya ne tilo aka ɗauka, haƙƙin gwamnatin jihar Kaduna ne mu tabbatar ya dawo gida. Waɗansu suna maganin siyasa da mutanen da aka ɗauka.
Mu kuma abin da dame mu, ana maganar rayuka ne na al'umma da mutuncinsu da darajarsu. Waɗanda ma suka mai da abin nan siyasa za su ji kunya. Da abu ya auku muka ji labarin nan, abin da na fara shi ne ya za mu fito da al'ummarmu. Na zauna da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, na zauna da Minister da Defense General Christopher Musa wanda ɗan Kaduna ne, na zauna da shugaban DG SSS, mun zauna da shi da duka manyan da Inspector General of Police, domin da su ne za mu haɗa kai da gwamnatin jihar Kaduna domin cikin gaggawa a dawo mana da mutanenmu da aka sace. Nan su kuma waɗansu da suke siyasa suna can a Facebook da social media suna ta shirmensu, kuma da yardan Allah nan da lokaci kankani mutanenmu za su dawo gida lafiya ƙalau.
Shin wa'annan 'yan bindigar sun fara kiraye-kiraye ko neman a biya su kuɗin fansa, ko kuma kun gane wane ne su?
Eh, kamar yadda ka sani, mu muna da tsari a Kaduna, ba mu biyan kuɗin fansa, amma abin da muke yi haƙƙin jami'an tsaro ne. Abin da muke nema shine al'umma su tashi tsaye su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai, mu tabbatar cewa duk da muka ji maganan bara gurbi an tsaya tsayin daka, domin shi harkan tsaro gwamnati kaɗai ba ta iya yin shi. Ina son ƙara tabbatar musu cewa da yardan Allah, a matsayina na gwamnan jihar Kaduna, ba zan kwanta ba, ba zan yi bacci ba, dare da rana za mu dage da yardan Allah. In Allah da yardan Allah za mu tsaya tsayin daka muga kowa ya dawo gida lafiya ba tare da matsala ba.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani kenan. To har yanzu akan batun tsaron na Najeriya, al'ummar wasu daga cikin garuruwan yankin Bukkuyum ta Kudu a Zamfara na ci gaba da bayyana damuwarsu kan yadda 'yan bindiga suka hana su girbe amfanin gona a garuruwa kusan uku da hallaka wasu a garin Gwashi da ke yankin. Mazauna yankin sun ce wannan yanayin ya jefa su cikin kaduwa, yayin da wasu kuma suka bar gidajensu domin tsoron abin da zai iya faruwa. Honorable Hamisu Faru Nasarawa Burkullu, mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu a Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
'Yan ta'adda ne suka zo suka sun su shiga cikin garin mazaɓar Gwashi, to kuma Allah ya ba su nasara ba, to Allah ya yi da 'yan askarawa da hunters sun zo sun yi attacking ɗinsu, suna son su hana su shiga garin Gwashi. To daga ciki akwai 'yan sa-kai guda biyu waɗanda sun je su tarbe su, sai Allah ya ajalin su yayi, suka kashe su nan take, ko suka ankara barayi sun kewaye su ba su da adadi. Da kuma wani bawan Allah shi bulin ne je ci mashi ya kashe shi, bai san hawa bai san shi da ba. To abin da ke faruwa, wato matsalar yanki na wallahi tallahi ta ɓaci.
Kamar ya girman matsalar yake?
Domin a yanzu babban matsalar da muke fuskanta yanzu, Dokaji, in ka auna an yi wata 3 da ɗauke ruwan sama. Amma a yanzu yankin da nake wakilta na Adabka wanda kai Kairu ya kai Zugu sun noman dawa, har yanzu ba a bari suka girbin dawa su ba. Kuma mun faɗa ma jami'an tsaro ga halin ake ciki yankin Kyaram da Kairu da Adabka, ba a ɗebe dawa abin gona ba har yanzu. Kuma har yanzu nake baka ga labarin ba a cire shi ba saboda bala'in 'yan ta'adda sun zo sun kashe sun ɗauka, kullum aikin kenan.
Sun nemi wani abu ne cewa a ba su sannan su bari a yi?
Sun nemi a yi sulhu da su, mun ce ba a sulhu akan matsalar sulhu ga ce so dole sai a yi sulhu, kuma sulhun ga ba alheri ba ne ba. Abin da ke faɗa maka shine yanzu wannan titi na sha faɗi daga Mayanci abin da kai ka Anka ya kai ka Gurusu, wallahi tallahi bala'i na. Yanzu kullum sai an tara hanyar nan an kashe an ɗauka, kuma wannan hanyar mutane na da Bukkuyum ta Kudu da Gumi su suke bala'in wahala ga wannan hanyar, shi sa nake magana akan ta koyaushe. In ka cire garin Zugu da ma gadar Zaima, babu wani gari da adda mutane zaune cikin garin su. In ka cire mazaɓa Adabka, cikin garin Adabka baka iya hita kilomita guda, duk ƙauyukan nan sun wace. In ka cire garin Gwashi, mazaɓar Gwashi, duk ƙauyukan da ba su sulhu da ta'addan nan ba, ka cire Gando, ka cire a kawo, babu kowa cikin gari. In ka taho mazaɓar Nasarawa Burkullu, ita kuma nake ciki, duk ƙauyen da a Nasarawa Burkullu ka hita kilomita 3 baka tabbacin rayuwar dawo gobe.
Gashi kai kana dan majalisa na jiha a yankin, wane ƙoƙari ake yi wajen samar da tsaro a wajejen?
To yanzu ƙoƙarin da ake yi shine, ka san na faɗa maka a baya, ƙoƙarin da mai daraja gwamna yake yi da shi kai na shugaban ƙaramin hukumar mulki ta Bukkuyum Umar Faru Custom da ni kaina muna ƙoƙarin mu tsakaninmu da Allah. To abun ne ya ɓaci, ƙoƙarin da ake yanzu shine mai girma gwamna ya sau motoci masu silke. To muna roƙon mai daraja gwamna, shawarar da zan badawa a nan gurin shine Matsalar gadai an san babu inda take babban matsala irin yankin Bukkuyum, musamman Bukkuyum ta Kudu, kuma dajin Gando da dajin Baruba. To wa'yan motoci da a raba su kowace karamar hukuma, a ɗauke su ƙwara 15 ɗin ga a shiga da su wannan dajin, a kewaye su da askarawan mai daraja gwamna da hunters an ka ɗauko da DSS da sojoji da 'yan sanda da civil defense da 'yan bangamu local da 'yan tauri, a kewaye dajin a tabbatar da cewa an kori ɓarayi na an kashe su, waɗanda za su tuwa su yi saranda su yi saranda. Amma muddin ba haka an kai ba, wallahi tallahi wa matsala ba ta karewa. Magana ta gaskiya kenan.
Honorable Hamisu Faru kenan, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bukkuyum ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Idan kuma kuka leƙa shafin namu, za ku iya karanta labaran da muka wallafa muku da dumi su. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda korafi ya biyo bayan kafa kwamitin sabunta rijistar 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano. To yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin, hukumomin ƙasar ne da na Najeriya suka yi wata ganawa gaggawa domin magance matsalar da 'yanci rani da 'yan gudun hijira 'yan Najeriya suke fuskanta a baya-bayan nan a birnin Yamai. Hukumomin tare da haɗin gwiwar hukumar haɗin gwiwa ta Nijar da Najeriya da hukumar OIM sun yi nazarin hanyoyin kwashe 'yan Najeriya zuwa gida a cikin sauri da kuma gyara takardun waɗanda ke buƙatar a ci gaba da zama a jamhuriyar ta Nijar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
'Yan ƙasar ta Najeriya su kimanin 1,300 da suka hada da 'yan gudun hijira da 'yan ciranin da aka koro daga ƙasashen waje ne ke zamana birnin na Yamai. Rahotanni sun nuno mutanen maza da mata tare da ƙananan yara cikin wani hali. Suna masu kokawa da rashin tausayin da suka ce ana nuna masu, kamar yadda Malama Aisha ta bayyana.
Zan wuce Libya nema, ina kwana a tasha, sai aka ce akwai 'yan uwana 'yan Najeriya a nan gurin, aka kawo ni. Shine muna kwana, muna fita, muna zuwa gida-gida, muna samun abinci muna ci. Lokaci ɗaya sai 'yan sanda suka zo a mota suka kore mu, suka ce mu kwashe kayan.
Sai dai ba da bata lokaci ba hukumomin ƙasashen biyu sun shigo cikin wannan batu domin magance matsalar cikin ruwan sanyi. Ofishin jakadancin Najeriya ya kwashe mutanen inda ya kai su wata makaranta a cikin birnin na Yamai, kamar yadda Maryam ta bayyana mana.
Ambasada ya taimake mu, ya ba mu wuri, an kawo mu gamu muna cikin lafiya. Muna kira ga hukumar Najeriya da ta taimake mu ta tallafa mana mu samu mu zauna a wuri ɗaya, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da karatunsu. Muna kira ga hukumar Nijar da ta tausaya mana a daina walakanta mu.
Wannan lamarin dai ya harzuka mutanen ƙasashen biyu makwabta kuma 'yan uwan juna, musamman a shafukan sada zumunta inda aka yi ta canza yawo ana cacar baki. Abinda ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Bakary Yaou Sangaré ya ce ba za su lamunta da shi ba.
Wasu abubuwa suka faru da basu da daɗi, ana ta kalmomin bisa kai da rediyo da bisa intanet. To gaskiya ba mu ji daɗin abin, sai mun ka lissafa mun ka gani da mu bari mutane wurin masu son su ka tashin hankali, masu son su aka matsala tsakanin mutanenmu, mu bar su suna ta faɗin abu da suka dama, sai mun ce mu ma ya kamata mu hoto ɓangaren gwamnati mu haɗe abin gaskiyar al'amarin wanda yake ciki. Tsakanin Nijar da Najeriya, ɗan Nijar da ɗan Najeriya babu wani matsala.
Don tattauna wannan matsala, jami'an ƙasashen biyu sun yi wani zama a ƙarƙashin inuwar hukumar haɗin gwiwar Najeriya da Nijar Joint Commission domin samar da hanyoyin ɗaukar ɗawainiyar waɗannan mutane. Abubakar Musa Musa, mai kula da harkokin ofishin jakadancin Najeriya a Nijar, ya bayyana cewa sun fara duba hanyoyin maida waɗanda suka buƙaci su koma gida.
Matsayar da ake ciki da mu da OIM ɗin, ana ƙoƙarin yadda za a mai da mutanen nan gida da gaggawa, tunda mafi yawancinsu sun nuna cewa lalle lalle suna so su koma gida. Wayansu su daga gida suka hito, wayansu su daga Mali, wayansu su daga Libya, wayansu su daga Algeria.
Sai dai kuma, in ji Minista Bakary Yaou Sangaré, za a kuma ɗaukar mataki domin zamnar da waɗanda ke buƙatar ci gaba da zama a ƙasar ta jamhuriyar Nijar don su kasance cikin aminci.
A gaida Tchima Illa Issoufou.